Bismillahirrahmanirrahim. Gamo, kashi na 12. A ɓangaren su Kalisa, banda rawar ƙafa babu abin da take, ita ce da kwana. Gaba ɗaya banda kukan munafurcin da ta ƙirƙira ba abin da take yi. Shi kuwa Hakim mamakin ta yake sosai. Ya masa gane shin ainihin mecece gaskiyar Kalisa game da shi. A natse ya shiga cikin ɗakin da yake mallakinsa a part ɗin nata, wanda ya shiga daga babbar ƙofar da ke falon. Sai dai ba ta nan, dama shi bai san me zai ce da ita ba, wannan ya sanya ya shiga laluben wardrobe da ya riga da ya sanya aka tsara masa tuni a jikin bango take. Komai da ya shafi suturu da ababen buƙatarsa akwai a ɗakin, kamar yadda ko'ina akwai inda ɗakin yake mallakinsa. Plain white towel and bathrobe ya ɗauko, ya rage kayan babbar rigarsa ya saka ya shiga. Shower ya sakarwa kansa ya lumshe idanuwansa yana tunanin Hudinsa. Tashi kawai ta yi ta shiga ɗakinta rai a ɓace, ya tabbatar fushi take yi da shi. Bai shirya wa kansa da rayuwarsa haka ba a daren farkonsa da Hudinsa. Me yasa yanzu za su masa haka? Gaba ɗaya an ɓata wa Hudi rai, ya san rigimarta ba za ta yi bacci yau ba. Ranshi ya sosu sosai da yanayinta, ga shi ba zai taɓa iya gwada rashin adalci ba da ya je ya rarrashe ta, but still zai mata text message. Fitowarsa wanka ya yi daidai da shigowar Kalisa a guje cikin ɗakin kuma a firgice. Riƙo ta ya gaba ɗaya yana wurga mata tambayar lafiya, amma sai ƙoƙarin ƙwace kanta take yi. Sai da ya haɗa jikinsa da nata sannan ta natsu. A hankali ya furta, "Kalisa, menene?" Da sauri da sauri take sauke numfashi tamkar za ta ɗauke rai kafin ta ce, "Kare ne a ɗakina ƙatoto. So yake yi ya cije ni wallahi, na gudo kuma ya biyo ni. Don Allah ka zo ka kore shi." Da mamaki ya ce, "Kare kuma?" Tana ƙara ƙanƙame shi ta ce, "Ƙatoton gaske ma kuwa." Zaunar da ita ya yi a kan gadonsa, sannan ya juya yana faɗar, "Bara na duba, ki zauna a nan." Bata ce komai ba sai takurewa da ta yi a wani wuri ɗaya tana zazzare idanuwa a firgice. Ba inda bai duba ba amma bai ga komai ba, don haka ya dawo. A kusa da ita ya zauna yana ƙarewa yanayinta kallo. "Kin tabbatar kare kika gani? Dan fa gaba ɗaya gidan nan ba kare ko ɗaya." Ƙara jan jikinta ta yi zuwa maƙurewa wuri ɗaya. "Ta yaya za ka ce ba kare? Gaskiya ni ka zo ka kai ni gidanmu gun Anty Nafisa. Nan wurin kashe ni kare zai yi." Hannunta ya riƙo cikin sigar rarrashi, "Ki yi haƙuri, ba abin da zai same ki a nan. Ai na rufe ɗakin nan, ko da yana gidan ba zai iya shigowa a nan ɗakin ba, kin ji?" Kwantar da kanta ta yi a saman kafaɗarsa tana sauke numfashi a hankali. Hannunsa ya saƙala a bayanta yana fatan ba tsoro ne ya fara firgita ta ba daga zuwanta. A hankali ya shiga jijjiga ta har sanda numfashinta ya sauya alamun bacci ya fara ɗaukar ta, sannan ya kwantar da ita ya bi yanayinta da kallo. Kwata-kwata ba ta da maraba da tsirara kayan da ke jikinta, riga ce mai santsi da asalin kyau. Murginawa ta yi ta kwanta a rigingine, abin da ya ƙara bayyanar da tsayuwar miƙaƙƙun nonuwanta da suke da madaidaicin cika. Yanayin surar jikinta gwanin burgewa. Ba shi ne karonsa na farko da ganin Kalisa a haka ba, amma shin me yasa ya kwaɗaitu da tsananin sha'awarta? Ko don a wancan lokacin a jeji ne? Kawar da wannan tunanin ya yi da sauri ya kimtsa kansa cikin kayan bacci masu kyau da santsi, sannan ya kwanta a kan gadon da take ya rufe da abin lulluɓi. Ya kai hannunsa ya kashe fitilar da ke ɗakin, iya dim light kawai ya bari, dama switch na fitilar yana jikin bedside ne. Kusan one hour Hakim ya rasa tunanin me yake yi. Gaba ɗaya sha'awar Kalisa ya addabe sa, ƙamshin turaren da ke jikinta shi ne abin da yake fusgarsa. A hankali ya ja jikinsa zuwa inda take, ba shiri ya soma shinshina ta. Abin da ya sani shi ne tabbas wannan turaren shi ne yake ƙara rura wutar sha'awar da yake ji. Cikin baccin ƙaryar da take yi ta fara jan baya. Riƙo ta ya yi jikinsa har rawa yake yi. "Kalisa, kar ki tsorata, Hakim ne." Ya furta cikin muryar da sam bata san yana da irin shi ba a duniya. Shiru tayi ta cigaba da sharfar bacci kamar wani mayunwacin zaki ya ci gaba da abin da yake yi. Bakinsa ya haɗa da nata, sannan ya kai hannunsa saman dukiyar fulaninta.
Da sauri ta riƙe masa hannun ta fara janye bakinta. "Don Allah ka yi haƙuri," ta furta da raurawan murya da alamun kuka. Ƙara matse ta sosai ya yi, "Haba Kalisa, ni fa mijinki ne, kuma ke ba yarinya ba ce ba, please ki tsaya mana." Cikin shagwaɓa ta ce, "An ce wannan abin da zafi, don Allah kar ka min." Yana shafa sumar kanta ya ce saitin kunnenta, "Calm down mana dear, I promise I will be gentle, ba abin da zan yi miki, ba zan miki da zafi ba, ki saki jikinki." Shiru ta yi masa ta lafe, duk abin da yake ita ba shi ba ne a ranta, murna take yi bokanta ya iya aiki. Wannan hatsabibin turaren ya yi tasiri don ta ga zaucewa sosai a gun Hakim. A hankali take masa kuka yana wasa da dukiyar fulaninta yana kuma tsotsa. Hannunsa ba inda baya yawo a jikinta. Lokacin da ya zo shigarta ta soma mashi 'yan shure-shure. Bai saurare ta ba, kawai ya nemi afka mata. Haka ta dinga ihu abin da sam ya hana wa Nihal da Hudi bacci. "Ya Hakim, don Allah ka yi haƙuri, wallahi da zafi sosai nake ji, ka bar ni in huta." Shi gaba ɗaya surutun da take yi baya fahimtar komai, sai da ya samu natsuwa sannan ya kwanta ragwab. Har lokacin sha'awar bata sake shi ba. Dare guda bai bar ta ba, tun tana murna da turaren boka har ta fara tunanin tabbas yau Hakim kashe ta zai yi. Sai wuraren 5 na asuba sannan ya saurara mata. Amma kafin wannan lokacin ga shi dai shi ma ya galabaita, amma gaba ɗaya ya kasa haƙuri da sakewa a kanta. Da zaran ya huta minti 40 zai koma ruwa ya ƙara zaucewa. Gari ya waye tas amma ana nan kwance tamkar macacciya. Ganin hakan ya sanya turaren ƙarfe 9 ya shiga part ɗin Hudi inda ya tarar ta yi kuka kamar za ta aje rai. Zaman rarrashi ya yi kusan minti 30 amma sam ba ta kula shi ba. Cikin damuwa ya ce, "Hudi, ki yi haƙuri, na miki alƙawarin ke ce uwar gida na kafin zuwan waɗannan matayen a duniyata. Yanzu yaya kake so na yi?" Cikin kuka ta ce, "Honey, so kake yi in yi dariya bayan na tabbatar da cewar ka sani dole sai ihun matarka ya hana ni bacci? Dole ba don na so ba na sanya wurin kwanciya zuwa ɗakin ƙarshe a part ɗina sabida yanda take zabga ihu akan abin da kake aikatawa. Na yarda da ƙaddara mana, amma ta yaya za ka ɗauki rana da nake wa ɗauki ka baiwa wata? Bayan haka ka kwana kana aikata abin da ni ce ya dace kana aikatawa da shi da ni. Ya Hakim, cewa fa ka mun ba ka son Kalisa da Nihal. Yaya za ka zo ka tsuma a cikin tarayya da har maƙota sun san jiya kai da ita kun kwana cikin farin ciki, kuma sai ka nuna min haka ƙaddara ce?" Riƙo hannunta ya yi, "Ki yi haƙuri Hudi na, wallahi tsananin yadda na saka rai da ke ne yau ya sanya gaba ɗaya na kasa haƙuri a kan yin wannan abin na dire haushina a kanta, amma na miki alƙawari daga rana irin ta yau ba zan ƙara saduwa da kowacce mace ba idan ba ke ba, kuma yau a ɗakin nan zan kwana. Na mayar kwana ɗaya-ɗaya don kawai ki ji daɗi." Haka ta aminta da shi ba don zuciyarta tana mata daɗi ba. Sannan ta shiga yi masa kira na abin da ya shagaltar da shi har wurin azahar sannan ya ƙara tunawa da Hudi. Ko da ya je ba ta ɗakin, don haka bai wani tsaurara ba. Tun dama can ya sallaci azahar a wurin Hudi kuma ya ci abinci. Shirinsa tsaf ya fita, ba shi ya waiwayi gidan ba sai bayan isha'i, lokacin kuma ta ƙofar gidan Nihal ya shiga duba ta, don kuwa har ga Allah ya manta da ita a gidan. Babu kowa a falon daga ƙarar na'urar sanyaya ɗaki sai kuma ƙamshin ɗaki mai saka bacci. A hankali ya shiga sallama yana duddubawa, gidan babba ne, falaku sama da biyar a kowane ɓangare. Ɗakunan bacci ya fara dubawa inda a ɗaki na huɗu ya same ta zaune a kan sallaya tana addu'a, ga alamu sallah ta idar. Tsaye ya yi har ta kammala, ta waigo ta kalle sa saboda ƙamshin turarensa da ya addabe ta. Miƙewa ta yi sai da ta zo kusa da shi sannan ta rusuna kaɗan ta ce, "Ya Hakim, barka da wuni." Bai amsa ba har ta miƙe tsaye sosai idanuwanta da yake kalla. Juyawa ta yi za ta zauna a saman resting chair ya riƙo hannunta. Waigowa ta kuma yi, idon nan har ya kuma kaɗewa. "Nihal, ba ki da lafiya ne?" Tsayawa kallonsa ta yi cike da takaici, wani ƙululun baƙin ciki ya tsaya mata iya wuya tamkar za ta shiɗe da shi a wuya ta ce, "Lafiya na ƙalau, me ka gani?"
Haɓarta ya riƙo ya ɗaga kanta, idanuwan shi da nata ya sarƙu lokaci ɗaya. Ƙirjin dukkansu ya doka. Me yasa idonki yayi ja? Hannunsa da ke kan haɓarta ta ɗago, sannan ta kuma juyawa cikin ƙosawa da zamansa a ɗakin ta ce, "Ba na jin ya dace ka min wannan tambayar. Iyayena nake tunawa da gidanmu ina kuka." A ƙasar Hausa dama amare suna kuka ai. Ni amarya guda ta Hakim dole na yi kukan rashin su. Da za ka tafi ka bar ni zan fi kowa farin ciki. Gaba ɗaya na tsani hayaniya. Wannan mugun izgilancin da girman kai shi ke haɗa shi da ita. Cikin haushi ya ce, "Idan ban ci darajar zama yayanki ba, ki raga min, ina ga yanzu ai matsayina ya kai ki girmama ƙimata tunda ni mijinki ne. Ni za ki kalla ki gaya min ina miki hayaniya?" Dafa kanta ta yi cikin damuwa. "Ba hayaniya kake min ba, yanzu me na yi? Tun jiya da na barka da matanka nake cikin tashin kwanciyar hankali, yanzu daga zuwanka za ka dame ni." Kallon mamaki ya bi ta da shi. Ya ji zafin abin da ta masa sosai amma sai ya danne, idonsa gaba ɗaya ya kafe ta da shi. Ya tattaro courage nashi sannan ya ce, "Zuwa na yi dama in sanar da ke na mayar da kwanakin girki kowacce ɗaya-ɗaya. Idan aka ce kowa biyu ne zai yi tsayi tunda ku uku ne." Zaunawa ta yi sannan ta ce, "Ina matuƙar takaicin wannan abun fa, ni fa Yaya Hakim babu ruwana da wani zancen girki. Duk yanda aka tsara hakan ya yi." A ƙubule ya tsaki sannan ya juya ba tare da ya ce ta komai ba. Ita ɗin ma tsaki ta ja sannan ta ja ta rufe ƙofar ɗakin ta danna mata key. Takaici sosai yake bata. Yaya zai riƙa yi mata abubuwa sai ka ce ita ba mace ba ce? Ko alamu ba za ta lamunci wannan ba. Idan har zai ci gaba da nuna halin ko-in-kula a gare ta, to ko tabbas za ta ci gaba da nuna masa iyakarsa. Auren dole aka mata a kan raba ta da Zaid ɗinta, shi fa ko da tilas aka masa ai an bar shi da zaɓinsa, ita aka cutar. Idan har zai mata adalci ya cancanci a ce rarrashinta yake yi. A sukwane ya isa part ɗin Kalisa, a kwance ya tarar da ita a falo ta caɓa wani ado cikin riga da zani na atamfa. Tana ganinsa ta shagwaɓa fuska har da ƙwalla. Zama ya yi kusa da ita sannan ya kawar da kansa gefe. "Lisa, ya daren?" Turo baki ta yi sannan ta ce, "Haba ya Hakim, abin da za ka ce da ni kenan? Ka san yau ka bar ni babu lafiya, ko a waya baka kira ni ka ji ya nake ba. Ta yaya yanzu tun safe ba ma tare har dare sannan ka zo kawai ka ce wani ya daren?" Kawar da kansa ya kuma yi. "Ta yaya za ki ce da ni ba ki da lafiya alhalin lafiya lau na fita na barki? Ki sani ni mutum ne mai sabgogi da yawa, kada ki yi tunanin zan zauna a gida in ta kiwon ki." Zafi da mamaki kalamansa suka bata, amma sai ta wani narke ta sanya kanta a kafaɗarsa. "Ba haka nake nufi ba ya Hakim, abin da ka min jiya ban saba da shi ba, kuma yanzu haka abin bango nake bi ina fitowa har na fito falon nan. Su Hajiya ma da suka zo har suka fahimci ba daidai nake ba, kuma irin haka ai ka tsaya ka ga ya nake ko?" Ɗan shafa kansa yayi, "In dai kin kula da kanki ai ba matsala, ki yi haƙuri, I'm just like this." Murmushi ta yi kawai bata ce masa komai ba. "Zuwa na yi in gaya miki na mayar da kwanakin girki kowacce kwana ɗaya-ɗaya. Saboda kwanakin zai yi tsayi tun da ku uku ne." Ƙirjinta ne ya mugun dokawa saboda tunawa da maganar boka. Diriricewa ta yi, "Me? Amma me yasa za ka canza tsarin haka?" Ƙure ta da ido ya yi na wani lokaci kafin ya ce, "Ba na baki dalili ba?" Cikin jimami ta ce, "Amma kuma ina tsoron kare." Murmushi sai ya yi sannan ya ce, "Ba wani kare a gidan nan, duk suna main gate. Ki kira maid naki ki kwanta da su, ko ki zauna a falo yadda za ki dinga jin hayaniyar mutane." Wani yawun wahala ta haɗiye sannan ta ƙaƙalo murmushi. "Hakan ma tsarin ya yi ya Hakim. Allah ya ba mu ikon yi maka biyayya ya kuma ba mu ikon kwantar maka da hankali." A taƙaice ya ce, "Amin." Ya miƙe a hankali. Ta riƙo hannunsa ta miƙe da ƙyar sannan ta soma dafa shi. "Taimakawa za ka yi ka raka ni bedroom nawa in kwanta. Da ƙyar nake tafiya." Ɗan taɓa baki ya yi, "Lisa, wannan fa ragwanci ne. Ta yaya akan abu ƙalilan za ki ta zuba raki?" Ƙara langwaɓa kai ta yi, "Allah sarki ya Hakim, ba ka jin tausayina?" A yatsune ya ce, "Lisa dear, please ki zauna. Zan je na kwanta yau na gaji. Jiya ban samu isasshen bacci ba.
Komawa ta yi ta zauna, ta tabbatar Hakim ba zai bi ta ba, kuma ta kula banda turaren sha'awa ba abin da ya yi tasiri a jikin Hakim. Boka ya ce zai riƙa yin rawar jiki da ita, zai ji ba mace mai daɗi sama da ita, kuma a hankali a hankali duk zai ƙaurace wa matansa sai ita kaɗai. Juyawa kawai ya yi ya bar wurin ba tare da ya kuma kallon inda take ba. Babban ɗakin da ke mallakinsa a cikin falonsa ya shiga, ya watsa ruwa sannan ya yi wa amaryarsa Hudi wanka na musamman da turaruka masu ɗaukan hankali. A zuciyarsa yana murna sosai a kan yau take sallarsa. Zuwa ya yi ya murɗe ƙofar ɗakin da za ta sada shi da part ɗin Hudi. Sai da ya ji ta a rufe garam, ƙwanƙwasawa ya yi kusan 2 minutes kafin ta zo ta buɗe masa ƙofa. Tsayawa ya yi yana kallon fuskanta da ta sha kwalliya tamkar ba gado za ta hau ta yi bacci ba. Nonuwanta da ke cike sosai a ƙirjinta suna samun tsananin kulawa, a tsaye suke ƙiƙam, duk girmansu ba su sunkuyawa. Idanuwansa ya kai shi a kan tsukakken ƙugunta, abin da ya so ba shi mamaki, don ya jima yana son ya kai hari a kan manyan hips ɗin Hudi, amman yanda nonuwanta suka ja hankalinsa ya hana masa gane kuskuren bogi yake gani. A hankali ya take zuwa inda take, inda kuwa ta faɗa wa ƙirjinsa ta sarƙe shi. Cikin yanayin mara misaltuwa ta kamo wuyansa tare da manna masa sumbata. Langwaɓe kai ta yi sannan ta ce, "Welcome, honey." Hannunsa ya kai akan nononta na hagu ya cafka cike da salo. Cikin wani irin salon bariki ta ce, "Ash, honey, za ka rikita ni." Gaba ɗaya ya ɗaga ta ya murginar da ita a kan gado. "At last I'm together with the love of my life. Kin ce darenmu na farko za ki shagwaɓa ni, please ki shagwaɓa ni, baby na." Hura masa iskan bakinta ta yi a fuska mai ƙamshin mint flavour, sannan a hankali ta sanya hannunta wanda ya sha nails tana masa tafiyan tsutsa a jiki. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni Yayar Hanifa nake cewa muni lafiya.